Jazakumullahu khaira. Wa atasimu bihablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wadhkuru, ku tuna, ni'matallahi alaikum, ni'imar Allah a kanku, idh kuntum, lokacin da kuka kasance, a'da'an, abokanan gaban juna. Idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada zukatanku, fa asbahatum, sai kuka wayi gari, bi ni'imatihi, da ni'imar Allah, ikhwanan, yan uwan juna. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nari, a bakin gabar wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah ta'ala ya kuɓutar da ku daga gare ta. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa daki daki, la'allakum tahtaduna, da fatan za ku zama shiryayyu. Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya. Wannan aya ta wajabta mana abu ɗaya kuma ta haramta mana abu guda ɗaya. Abu ɗaya da kuma ta wajabta mana yana sabbaba mana mutuna ni'imomin Allah, ƙarin wajibci akan wajibci kenan. Allah ta'ala ya ce wa atasimu, ku yi riƙo, bi hablillah, da igiyar Allah. Malamai suka ce menene hablullah? Daga cikin magabata, tun daga sahabbai radiyallahu anhum, sun yi tafsirin igiyar Allah da maganganu akalla guda huɗu, in kai kai yawa ka ce guda biyar. Na farko, bi hablillah, sun ce ku yi riko da addinin Musulunci. Na biyu, sun fassara shi da riko da Qur'ani. Na uku, sun fassara da Qur'ani da sunna. Na huɗu, sun kira shi kawai koyi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, sun ce kawai shari'ar Allah. Amma wannan fassara da suka yi a wurin malaman tafsiri, dukkanin su kana iya cewa daidai ne, saboda ba ikhtilafu tadad ba ne, ikhtilafu tanawwu ne. Ikhtilafu tanawwu shine an yi aiki da kalmomi daban-daban wajen fassara abu, amma an ka haɗa su za ka ga duka abu ɗaya suke nufi. Ai wanda ya ce a yi riko da Musulunci, zai yi a yi riko da Musulunci ba yi riko da Ƙur'ani ba? Zai yi a yi Musulunci ba riƙe shari'ar Allah ba? Zai yi a yi Musulunci ba a bi Annabi Muhammad ba? Zai yi a yi Musulunci ba riƙe sunna ba? Wanda ya ce Ƙur'ani, zai yi a yi riko da Ƙur'ani ba a yi da Annabi Muhammad ba? Zai yi a riƙe Ƙur'ani ba a musulunta ba? Zai yi a yi riko da Ƙur'ani ba a yi aiki da shari'a ba? To shi ake cewa ikhtilafu tanawwu, wato kalmomin ne daban-daban amma asalin saƙon ɗaya ne. So da haka in an zo ikhtilafu tanawwu, sai mu haɗa su duka wurin, sai mu ce wa atasimu bi hablillah shine ku yi riko da Qur'ani da sunna da fiyayyen halitta da Musulunci da shari'ar Allah, duk sun shiga ciki. Shine wa atasimu bi hablillah. Kalman habl sunansa igiya. Amma me yasa aka kira igiya da wannan? Saboda akwai alaka tsakanin igiya tana sadar da kai zuwa ga inda kake son saduwa a bisa ga yau da kullum a ɓangaren mu'amala da zamantakewa, kamar yadda addini yake sadar da kai zuwa ga aljanna. A tarihi na da, idan mutum zai hau sama, me yake kamawa? Igiya ake kamawa a haura. Yanzu ne zamani ya kawo kake da escalator ko lift da har za ka shiga a ɗaga ka da wuta, amma da igiya ce. Wanda zai hau kan bishiya, da igiya ake ɗaurawa a jeji, in an je sai a kama cikin sauƙi a hauta. Idan masu aiki ne suke gyara a gida, a da gabanin a yi tsarnu ana kama igiya a hau, in ba matakala igiya sai ta kai ka. Sannan kaga idan za a ja mutane, da me ake jan su? Da igiya ake yi. So ita igiya, idan za ka sha ruwa, da me kake ɗebo ruwa? Da igiya kake ɗebo ruwa. Ruwa kuma sanadi ne na rayuwa. A rijiya da ruwa ake ɗaukowa. Mutumin da zai shiga rijiya, da me ake zira shi zai yasa? Da igiya. Idan ya kammala, da me ake fito da shi? Da igiya. Jan mota da me ake yi? Da igiya. So kaga alaka tsakanin igiya tana sadarwa kuma ta dawo da kai. To haka addini yake, shine karina. Wannan kaman an yi abin da ake cewa kaman isti'ara ne, shi ne a aru wata kalma a sa ta a wani gurbi wanda ba ita ce asalin kalmar ba, amma ma'anan zai isar da wannan. Kaga me ake so? Shine ka tuna aikin igiya a rayuwa, musamman a irin shekarun da. To haka ne addini yake gare ka, yana jawo ka ne daga rijiya, kaman ka shiga halaka, ka fada rijiya ta halaka, sai a fito da kai a cikin rijiyar. Mafhum? Tayyib. Don haka wa atasimu bi hablillahi jami'an, riko da igiyar Allah kuma shine riko da me? Riko da Allah din. Saboda Qur'ani da sunna da musuluncin duka akan menene? Akan yadda da Allah ne.
Arama, kana da misali ko kwari da zaka ba mu a nan?
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء للناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Ina gajiya karatu ya biyo kan ayan nan. Aya ta 78 a cikin Suratul Hajji. Kaga a cikinta an kira mai addinin Musulunci, an kira manzon Allah sallallahu da karantarwarsa, an kira kuma riko da Allah, shi da riko da igiyar Allah. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jitabakum, zaɓen ku Allah yayi. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kaga saukin addinin Musulunci, babu wahala. Millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna rasulu alaikum shahidan wa takunu shuhada ala nas. Haka ne? Fa aqimus salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Kaga duk abin da muka kira a matsayin wa atasimu bihablillah, kusan wannan aya ta bayyana. So da aka riko abin da ake nufi da wa atasimu, wannan kuma na magana ne akan haduwan al'umma akan gaskiya. Haduwan al'umma akan me? Akan gaskiya. Haduwan mu akan gaskiya mu musulmai wajibi ne. Yau adadin musulmai a duniya mun tunkari biliyan 2. Mun tunkari mutum nawa? Biliyan 2. Kuma dukkan population ɗin duniya bisa ga irgen United Nations mutum biliyan 8 ne. Biliyan 8 ɗin ma ba mu isa ba sai ƙarshen shekara ta gabata, 15 November 2022. Shine kaman ka ce wata 5 da suka wuce, shine adadin mutane a duniya ya kai biliyan 8. A cikin biliyan 8 ɗin nan kusan biliyan 2 musulmai ne. Yau inda dukkaninmu mun haɗu akan gaskiya, za a iya nasara a kanmu? Za a iya cutar da mu? Za a iya ganin bayanmu? Idan muka rarraba fa, za a yi nasara, saboda farrik tasud ne. In ka raba mutane to kana nasara a kansu. Ai siyasa ce ta Fir'auna, kuma duk duniya haka ake mana. Ba a barin mu da ƙarfinmu na haɗuwa waje ɗaya, sai a yi ta rarraba kanmu akan me? Akan son rai ma, ba akan gaskiyar ba. Ko a ɗauki ababen da ba su kai mustahabbi ba, ko ma akan halal, kaza halal ne, kaza halal ne, sai a raba al'umma a kai. Daga an raba da shi kenan ƙarfinta ya tafi. Amma haɗuwan al'umma fa wajibi ne, sai mun haɗu. Duk abin da zai kawo rarrabuwa wajibi ne a nisance shi, in dai zai hana mu haɗuwa akan me? Akan gaskiya. Kuma in za a haɗu ba, ba halal ne a haɗu akan ƙarya ba, saboda ƙarya fure take bata ‘ya'ya. Dole sai dai a haɗu akan gaskiya. Shi yasa akwai hadisi da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu cewa Allah ta'ala ya farlanta mana ababe uku, ya yaddar mana da uku, kuma ya hana mu uku. Wannan hadisi riwaya ne na Muslim cewa inna Allah yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan wa yaskhatu lakum thalathan. A wata riwaya Muslim ya kawo hadisin a hadisi na 1715 cewa Allah ya yaddar muku ababe uku, ya hana ku uku. Yace na farko, yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta masa kar kuma tarayya da komai. Kaga shine matakin haɗuwa na farko, bautawa Allah da nisantan shirka. Na biyu sai ce wa anta atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗu akan igiyar Allah kada ku rarraba. Na uku, wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum, ku riƙa yin nasiha ba cin mutunci ba ga waɗanda Allah ya shugabantar da su akan ku, ƴan uwanku musulmai, ku riƙa musu nasiha. Nasiha ba cin mutunci ba. Me dalili? Ita nasiha kana zuwa kunnen mutum ka gaya masa, ko ka rubuta ka tura masa. In kuma ya shafi al'umma gaba ɗaya, sai ka yi da lafazin da za ta fahimce ka: jama'a, mu gyara kaza, mu bar kaza. Amma in mutum ɗaya ya shafa, a matsayinsa na musulmi gare ka, ana so ka isa gare shi ne ka masa nasiha. Shi sa hadithin ya ce wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum. Sai ya ce wa yakrahu lakum thalathan, ya hana ku ababe uku.
Na farko, ƙila wa ƙal, an ce, sun ce, ya ce, an ce, shine wai wai wai, yawo da jita-jita. Wa kasratu su'al, da yawan tambaya kan abin da ba zai amfane ka da komai ba, yadda Banu Isra'ila suka yi akan kissar Annabi Musa da saniya. Na uku, wa ida'atal mal, da kuma almubozarancin dukiya. Masallacin naira miliyan 10 ya gagare ku a ƙauyen ku, amma wani mai neman duniya a naɗin sarauta kuma a kashe miliyan 50. Kaga wanda ya zama mai almubozarancin dukiya. Shine dukiya da Allah ya baka, ya bani, ya bashi, ya bata, ya ba wa kowa, amana ce. Kar mu neme ta sai ta hanyar Allah, kar mu kashe sai ta hanyar da Allah ya yarda da wannan. Kashe dukiya ta hanyar da Allah baya so yana sa Allah ya fushi da mutum. Don haka, wa atasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, wala tafarraqu. Kaga a nan hani ne. La ɗin nan kuma wani la ne? La annahiya ne, shine na hani ne, kar ku kuskura ku rarrabu. Rarrabuwa da zuciya haramun ne. Rarrabuwa hatta da jiki da ɗan uwanka ko abokinka ko amininka, ku riƙa dadewa ba ku haɗu ba, ba ku damu da ziyartar juna ba, shi ma wannan yana iya kaiwa ga rarrabuwan zuciya, wannan ma yana iya kaiwa zuwa ga haramci. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da idan ya tafiya da sahabbansa suka dawo, idza nazala Rasulullah tafarraqu fi shi'ab wal awdiya. In ya zauna yadda zango daga tafiya da sahabbai, sai su riƙa wawwatsuwa cikin haka, wane je gindin kwari kaza, wane je cikin jeji kaza, wane je gindin dutse ya zauna, su riƙa rarrabuwa. Hadithin ya cikin Abu Dawud, hadithi na 2628. Manzo Allah sai ya ga idan ya zo ya zauna iya huta, suna ta rarrabuwa, kowa sai ya koma gefe ya zauna, wane koma can ya zauna, wane koma can ya zauna, wane koma can ya zauna. Sai tara su, sai ce: "Inna tafarruqakum fi hadhihi shi'ab wal awdiya min ash-shaytan." Hatta rarrabuwa da kuke yi da jiki ba da zuciya ba, wane bai zuwa kusa da wane, wane nisanci wane, Annabi ya ce daga shaidan ne fa. Shaidan ne yake sa ku daina haɗuwa da junanku. Ka kula, duk inda kake da aboki ko amini, in kuna dadewa ba ku haɗu ba, kuna kuma rayuwa wuri ɗaya, to shaidan da kaɗan kaɗan sai ya fara shigar da zargi tsakaninku. Amma yawan haɗuwa ana gaisawa da juna, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu," yana aminta. Sai ka gaisa da ni a ramma, na baka hannu kana share ni, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," irin haka a riƙa gaisawa. Misali haka, in na ce maka "Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a kanka," ina gaya maka cewa ka aminta da ni ne. In ka ce min "Wa alaikumus salam," zuwa ƙarshe kana cewa ni din ma fa ina tare da amincin. Wato in na ce maka "Assalamu alaikum," kai a wuri na dukiyarka ta kuɓuta, mutuncinka ya kuɓuta, jininka ya kuɓuta. Kai ma an ka gaya mun haka ne. Kaga kenan addu'a ce mai muhimmanci. Bi ma'ana bani da komai tare da kai sai da mai sai alkhairi. Daga nan sahabbai da Annabi hana su, in suka da tafiya sai su zo waje ɗaya su haɗu. In damma ba'dhum ila ba'dhin, sai su riƙa haɗuwa ma suna bacci, sai a yi shimfiɗi ɗaya, jikin wani iya taba wani. Law busita alaihim wisa lawasi'ahum. Har in aka yi ƙaramin shimfiɗi, sai a zo durin ado ya ishe su, sai a shimfiɗa taburma, sai kowa ya zo ya kwanta a kanta. Wato rarrabuwa da jiki ma, da gangan jiki ma fitina ne, bare rabuwan zuciya. Da gangan jiki ma fitina ne a musulunci. To amma yau ba mu ɗauki haɗuwan al'umma komai ba, ba mu rarrashin wannan, ba ma kiwon haɗuwan. Mun magagara gane cewa strength ɗinmu a matsayinmu na al'umma yana cikin haɗuwanmu ne. Yau mun wayi gari babu wata matsala ɗaya a duk duniya ta maslahar mu a rayuwa ko addininmu da za mu iya haɗuwa a kanta. In wannan yayi yamma, wannan sai ya gabar, wannan sai ya kudu, wannan sai ya arewa. Wani ma in aka yi gabar zai gabar, in aka je aka same shi aka dan bashi dan kuɗi, to sai ya ce to yamma za a yi. Ba ma yayi yamman ba, sai ya ci mutuncin masu yin gabar ɗin. Shine duk inda aka zo da wata maslahar rayuwa, in akwai kuɗi, to za ka yi ɗaukan wani percentage mai yawa. Ba wai ka raba su da tafiyar maslahar ba, a'a, ka yi duk abin da kake so, za kuma su maka. To ya zama kenan bautan kuɗi ake a wannan hali. Allah ya kare mu daga wannan. Don haka mu yi haƙuri, haɗuwanmu akan gaskiya, juriyarmu akan gaskiya shine nasararmu a Najeriya, nasararmu a Afirka, kuma nasararmu a me? A duniya. Yanzu ƙasashen mu da suke ta rarrabuwan manyan ƙasashen Laraba, ba ga suna haɗuwa ba yanzu? Ba ka gani yanzu da ƙasashe biyu da suke kusa da juna, kusan dukkaninsu 100% musulmai ne, sun yi shekaru ba sa shirya, yanzu sun yi me? Yanzu sun shirya. Me dalili? Saboda an fahimci rarrabuwan nan ba alheri ba ne, haɗuwan ne shine alherin.
Kuma wajen haɗuwan nan mu riƙa haƙuri wajen rarrashin mutane da musu magana don su gane maslahar haɗuwa. Ba zai yi in zo ina so mu haɗu ba, in kalle kun ce, "Ya ku jahilai, ya ku munafukai, makiya Allah, arna." Ta za a haɗu a haka? Bai kama da haka ba. Ba za ka tinkari ɗan uwanka da wannan ka ce kuma kana so a haɗu ba. Wannan kana so a haɗu ne a baki, amma a zuciyar baka nufi haka ba. So idan muna so a haɗu, mai zama kalmominmu suna dacewa da cewa muna so a haɗun nan fa, muna so a fahimci gaskiyar nan fa, muna so a yi kaza. Iya da matuƙar muhimmanci ka riƙa rarrashin mutane, ya zama lafazin bakinka akwai tausasawa, akwai kyautata zato, akwai fatan alkhairi, akwai gayyata zuwa ga tsira da nisantar da mutum daga halaka. Kar ya fahimce ka kaman kana buɗe baki mutuncinsa kake so ka ci, batanci kake so ka masa, kazafi kake so ka masa. Wannan ko ɗanka ne ba zai fahimce ka ban wannan yayyawa, balle wanda ka gan shi da haƙora a ciki a bakinsa. Shi yasa in muna da'awa, ba wai faɗan gaskiya yake da wahala ba fa, zaɓen kalmomi wajen faɗan gaskiyar yana taimaka gaskiyar a fahimce ta. Amma in baka zaɓi kalmomin da ya dace ba, sai a samu matsala, amma ba akan gaskiyar ba, akan kalmomi ko lafazin su kana fahimci gaskiyar. Shi yasa ita gaskiya dole a faɗe ta, amma a wurin faɗa kuma shari'a ta karantar da mu da'awa da hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, kamar yadda yake cikin Suratu An-Nahl aya ta 125 kenan. So wajibi ne ya zama mu riƙa kaucewa duk abin da zai raba al'ummar mu. Kuma kai idan ka ga wani abu zai raba da, kar ka kawo shi. Matukar kawo shin ba shine Qur'ani ko sunna ba, matuƙar kawo shin ba shine maslaha ba, abin da yinsa da barinsa duk ɗaya ne. Mu riƙa rarrashi mutane su fahimta gabanin mu yi shi. Mafhum? Tayyib. Wa dhkuru, kutuna. Wannan ma kaga wajibi ne akan me? Akan wajibcin farko, wa atasimu bi hablillah. Ita kanta ayar kuma ga baki ɗayanta adafi ne akan aya ta baya, aya ta 102. Asalin maganar ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa atasimu bi hablillah ne. Akan wannan ne masu imanin ake gaya. Sai ka ɗauko ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, kuma sai ka ce wa atasimu bi hablillah. Ita ayar farkonta yana amfani a jikin aya ta 102, kuma ana copy and paste ɗinta a farkon aya ta 103. Saboda me? Saboda wannan umarnin ya koma kan ya ayyuhal ladina amanu ne shi ma. Ya ku jama'a da kuka yi imani, ku haɗu akan igiyar Allah, kar ku rarraba. Ku tuna da ni'imar Allah a kanku, iz kuntum a ada'an, lokacin da kuke abokanan gaban juna a zamanin jahiliya. A zamanin jahiliya fa jama'a, an yi rabuwar kai, an nuna wani abu da ake cewa wai might is right, mai ƙarfi kullun daidai ne duk abin da ya yi. An yi zalunci a jahiliya. Musulunci ne zo ya tafiyar da wannan. Yanzu ka duba mutanen garin Madina gabaki ɗayansu sunansu Al'ansar, amma su wane ne majority? Su ne Al'aus wal Khazraj. To in ka karanta tarihin gaba da ke tsakanin Al'aus wal Khazraj a jahiliya, da yaƙin da suka yi, da fito na fito da suka yi da juna, a yanzu ko kare ba zai ci ba. Amma da musulunci ya zo, sai suka dunkule tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sai aka manta wani Al'aus ne, wani Al-Khazraj, sai suka zama Al'ansar, mataimaka. Mutanen garin Makka da suka yi hijira suka zama Almuhajiruna, sai aka manta da Al'aus wal Khazraj. Shi yasa a musulunci babu laifi wane ce ni ba Fulatani ne, wane ce ni Kanuri ne, wane ce ni Bahaushe ne, wane ce ni Bayarabe ne, wane ce ni Ibra ne, wane ce ni Igala ne, wane ce ni Bateri ne, wane ce ni Inyamuri ne. Babu laifi, amma da sharadi kada jinginuwa zuwa ga ɓangaren yare ya kuma yi affecting alakar mu ta addini. In ya zama kawai lita'arafu ne don mu san juna na kira kabila, babu laifi, amma kada kiran kabilan ya zama dalilin kuma raba al'umma, har ka riƙa jin wai kabilar tafi addini. A'a, addini ya fi kabila. Addinin shine a gaba. Kabilanci wannan kawai don mu san juna ne. Eh, ni yare na kaza ne, wane kaza ne, kawai don mu san juna ne. Muna zaune a nan, wani ya zo ya yi Igala, mu yi azahar, la'asar, magariba, isha, asuba muna tare, na mar sallama ya amsa, yaren musulunci, ya karanta Qur'ani na fahimta, ya ja hadisi na gane. Amma yana Igalanci ba na fahimta, ina jin dai sauti kuma ina ga bakin na motsi, ban iya Igalanci ba. In na tilasta kaina sai na fahimta, sai kaina ya ciwo. Kawai lita'arafu ne, ayar Allah ne. Kai ma in ka juya kana Kanuranci ko kana Fulatanci, sai dai ta kallon ka yana mamaki. Amma in ka karanta Qur'ani, sai jin ya karanta sai ka fahimta.
Kaga wannan ba wai yaren dan yafi komai ba ne. Shi yasa su sahabbai suka aje al-Aus wal Khazraj, suka koma al-Ansar. So kar mu kuskura yare ya riƙa affecting addini. Addinin shine aulawiyya. Yare kawai don mu san juna ne. Kar kuma mu riƙa glorifying kabilar mu to the extent that kaman kabilar ta zama prerequisite ga addinin Musulunci, kaman sai ka zama dan kabilar gabanin musuluncin ka ya zama original. Wannan ba daidai ba ne. Kowa a kowace kabila zai iya musulunci ko musuluncin sai zama karɓaɓɓe a wurin Allah. Ba dole sai ya zama Bahaushe ko Bafulatani ko ya zama Kanuri ko ya zama kaza ba. Ba sai ya zama ba. Kowace Inyamuri zai iya musulunta. Me iya yi wa musuluncinsa a wurin Allah ya fi mu da muke Hausa ko Fulani ko Kanuri. Abu ne mai sauƙi a wurin Allah, don kabila kawai lita'arafu ne. Don haka ku tuna ni'imar Allah akan ku, gabar da aka tsakanin Al'aus wal Khazraj. Ana yin gaba, a riƙa yaƙi, yaƙi ya kai shekara 60 ko 70 ana yi. A yaƙin a haifi yaro, ya girma ya yi yaƙin, shi ma ya haihu, ya rasu ya bar ɗansa, jika ya gaji yaƙi, ya gada. Amma me yasa ake yaƙin? Ya ce wallahi shi bai san dalili ba, saboda tsabar yaƙin ba a ma san dalilin da ake yi ba. A wancan lokacin fa ana iya yaƙi akan bulugarin miya. Yar wannan kabilar ta ɗauko bulugarin miya, yar wannan kabilar ta karya mata bulugari na katako da ake kada miya da shi. Akan wannan ana yaƙi da zai yi shekaru ana yin sa, kuma a tashi 'ya'ya su gaji yaƙin kuma su ci gaba da yi. Sannan ko ba san dalilin da yasa ake ba. Sai an zo tarihi in an ba su akan wannan muke yaƙin yanzu da Allah, duk wannan abin da aka yi muka gadan nan shine, eh shine. To shine Allah ya ce a ku tuna fa abin da kuke. Allah ya tafiyar da wannan tsakanin kuka wayi gari kuka zama yan uwa, har mutum yana da mata biyu kan iya sake ɗaya ta yi idda, ɗan uwansa ya aura, ya raba gidansa biyu ya ba da rabi, ya raba shagonsa biyu ya ba da rabi. Duba tsakanin Abdurrahman bin Auf da kuma Sa'ad bin Rabi'a radiyallahu anhu. Shine Allah ya ce ku tuna wannan ni'imar da ya muku. To duk inda kuke rarraba kanku, kuke gaba da juna, kuka manta da addini, kun koma gidan jiya kenan. Shine abin da Qur'ani yake gaya mana, kun koma gidan jiya. Ba mu da abin da ya kai haɗuwan al'umma akan gaskiya. Dole mu yi haƙuri mu haɗu akan karantarwar Ƙur'ani, karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bisa ga yadda magabatanmu na ƙwarai suka fara fahimta, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina da 'yan bayansu waɗanda suke masu imani. Kowa ya ajiye fahimtarsa, a yi haƙuri a haɗu. In kuma abu ya tunkare mu, kowane irin abu ne da adadi yake da amfani, mu riƙa haƙuri da juna, mu ci ribar adadinmu, kar mu yi wa garaje ya zama an cutar da mu akan adadin namu. Akwai jihohin da ba mu iya cin ribar adadinmu yadda ya dace, ko da ku a cikin maslahar rayuwa ce ba mu iya ci. Me dalili? Saboda ana iya raba mu gida biyu ko gida uku ko gida huɗu a cikin sauƙi, sai mu shagaltu da kanmu, sai kuma abin da ake so sai a wuce. So mu riƙa haƙuri cewa lalle haɗuwan nan akan gaskiya wajibi ne. Allah ta'ala ya haɗa mu akan gaskiya. Don haka kuna abokanan gaba, abokanan gaban juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Allah ta'ala shi yake me? Shi yake haɗa zuciya. Kaga a nan muhimmin darasi shine fa Allah bai ce fa'allafa baina ru'usikum ba, kuma bai ce fa'allafa bainakum ba, sai ya ce fa'allafa baina qulubikum. Mu duba wannan ibarar, sai Allah ya haɗa zukatanku, bai ce ya haɗa kawunanku ba, bai ce ya haɗa jikinku ba, sai ce sai ya haɗa zukatanku. Dukkan haɗuwan da za a yi da sunan addini, in dai zuciya ba ta son juna don Allah, to akwai yaudara a cikinsa. Shi yasa Allah ya ce zuciya ya kira. Saboda me? Saboda haɗuwan kai, zuciya ba ta haɗu bai da amfani. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen yake cewa la fa'idata fil itilaf bil abdan biduna itilafil qulub. Babu fa'ida kwata-kwata na haɗuwan gangan jiki in dai zuciya ba ta haɗu bai da wani amfani. Me yake da amfani shine haɗuwar zuciya. Idan zuciya ta haɗu, to da ikon Allah sai ka ga wannan ya zama yana da me? Yana da amfani. Kuma wa yake iya haɗa zuciya? Allah ta'ala. Kuɗi bai haɗa zukatan mutane, mulki bai haɗa zuciya, Allah yana iya haɗawa.
وإن يريدوا أن يخدعوك وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Jazakumullahu khaira. Mu ɗauki daga huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina fa allafa baina qulubihim law zai zama aya ta 62 da 63 a cikin Suratul Anfal. Allah shi ya karfafe ka da taimakonsa da muminai, ya hada tsakanin zukatansu. Inda za ka ciyar da duk abin da ke duniya, ba za ka yi hada tsakanin zukatansu ba, sai dai Allah ne yake hadawa. Dukiya da kuɗi na iya hada kawunan mutane, amma dukiya ba ta hada zuciya. Me ke hada zuciya? Shine Allah yake hada zukata, shine riko da addini sai sa zukatan su haɗu. Shi yasa in za a yi taro na duniya ko na harkar duniya ko siyasa, sai da kuɗi ake tara mutane. Sai a ware miliyan kaza, sai a je a haɗu a wajen matattara, wane 5,000 5,000, kowa ya zo za a bashi. Amma filin wa'azi ana biya? Yanzu akwai wanda aka ba kuɗi don ya zo nan? Wannan fa shine darasin lau an fakta ba. To amma taro, in kaga an taru a wurin taro inda kuɗi aka taru, to haɗuwan kai ne, ba haɗuwan zuciya ba. Wani wanda ya kawo kuɗin da ya fi naka kuma sai a yadda ka zai ce to wani ake so yanzu, ba kai bane. Saboda me? Saboda kuɗi ne. Don son ba a cikin zuciya bane, kuɗin ake bi. Shi yasa ana haɗa mutane, ana haɗa kansu da kuɗi, amma ba a haɗa zuciya. To shi yasa in haɗuwan kai ne, to mafiya yawa idan aka yi shi a musulunci yakan zama akwai burbuɗin munafurci a cikin wannan. Shi kuma Allah ta'ala ya hana mu cewa kar a yadda a riƙa ganin muna tare amma zukatanmu ba su haɗu ba. A ran kana da any misali?
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Allah ta'ala ya ce ba'asuhum bainahum shadidun. Munafikai kenan, gaba suna tsakanin sai ya ce tahsabuhum jami'an, kana ganin su a haɗe, amma wa qulubuhum shatta, zukatan a rarrabe suke. Mu kuma sai ya ce fa'allafa baina qulubikum, zukatan Allah yake haɗawa. Shi yasa mu daina a yawan aiki da kalmar haɗin kai, mu riƙa cewa haɗin zuciya. Saboda mai haɗin kan yakan ɗauka kawai wai mu zo mu haɗu wuri ɗaya ne, ba shine manufar addini ba. In mun zo mun haɗun, ya zama ina son ka don Allah, kana so na don Allah. In ka ga kuskure na, za ka mun gyara, ni in na gani zan gyara maka a cikin mutunci. In ka ci gaba ina murna, ina farin ciki. In na ci gaba kana murna, kana farin ciki. Amma in ko ba haɗuwan zuciya ba ne, na kai ne, in na ci gaba kana baƙin ciki, in ka ci gaba ina baƙin ciki. In muka zo tare mu yi wa juna dariya, in mun rabu mu zagi juna, mu yi gulman juna. To shine hatsarin haɗuwan kai. Wannan aya tana cikin Suratul Hashr kenan, aya ta 14. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, zaka gansu a haɗe waje ɗaya amma zukatan a rarrabe ne. Shi yasa duk abokin da kake tare da shi, in kuna tare yayi ta maka dariya yana fatan alheri, kuna rabuwa ya zage ka, ka bashi sirrin magana ya je ya watsa ta, to kai a hankali da shi. Shi haɗuwan kai yake da kai, ba haɗuwan zuciya ba. Ya zama in muna tare mu haɗu don zuciya. Duk inda ka ga musulmai hasada ta yi yawa, to haɗuwan kai ne, ba haɗuwan zuciya ba. In kwa da haɗuwan zuciya ne, duk inda wani musulmi ya ci gaba a karatunsa ne, ko a ainihin sana'arsa ne, ko a aikinsa ne, ko a wani abu yake, sai mu riƙa jin daɗi muna murna. Amma lokacin da aran ma ya ci gaba, sai zuciyata tana ƙune, to ashe ba don Allah muka haɗu ba. Shine haɗuwan kai, ba haɗuwan zuciya ba. Kuma Allah ne magana ce yake fa'allafa baina qulubikum, zukatanku Allah ya hada, saboda shi addini haɗuwar zuciya yake so. Inda masu addini suka koma haɗuwan kai, to kuma ya zama wannan bai da amfani. Mu yi haƙuri, mu riƙa son juna don Allah, muna taimakon juna don Allah, muna son ci gaban juna don Allah, muna yi wa juna fatan alkhairi akan duk ci gaban juna, akan addini, akan rayuwa, sai mu yi nasara. Amma kar mu yi haɗuwa waje ɗaya muna koma gefe Mu zagi wane, in mun wani da wani suka wane, a aibata wane, in an yi kaza a yi kaza, ba daidai ba ne. Shi yasa Allah Ta'ala ya ce ya haɗa zukatanmu, bai ce kawunanmu ba. Haɗuwan kai kuma sai ce tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zaka gansu a haɗe waje ɗaya, sun haɗa kansu, amma zukatansu a rarrabe suke. To wannan ya zama yaudara. Allah Ta'ala ya kare mu daga wannan. Jama'a, son juna dole ne. Na so Alaramma ya so ni, na so ka ka so ni, ya so ka ka so shi, ka so shi ya so ka, wajibi ne tsakanin musulmai. In akwai soyayya, to haɗuwan yakan yi sauƙi. In babu soyayya, haɗuwan yana da wahala. Kuma me ke taimakawa a so juna? Fifita addini akan maslahar rayuwa. In ka kuskura ka fifita rayuwa akan maslahan addini, so duk inda wani naka in kasuwa ya fi ka yake ya fi ka kwastoma, sai ka fara gaba da shi. Don me? Don tunanin ka duniyar ne. In aiki kuke samu promotion baka samu ba, kana gaba da shi. To a ka'ida shine mu fifita addini. Dukkan wani abu na duniya na rayuwa, addinin ka shine na farko. Wannan ba zai sa ka walakantar da addinin don wani abu na duniya ba. Sai mu tashi akan fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Aran ba za mu yi kwanan jeji, babu yadda muka iya. Allah ya ba mu ikon kammala ayar zuwa gobe da shiga yar uwarta ta gaba, insha Allah Ta'ala. Allah ya hada al'umma akan gaskiya. Allah ya hada zukatanmu akan gaskiya. Allah ya hada zukatanmu akan gaskiya. Matsalan fatawa kuma, Allah ya ba mu ikon assasa manya-manyan jam'iyya da muke da su, ya zama ana haɗuwa ana fatawa wa al'umma. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa almajirai, mu daina gaggawan yin fatawa, musamman qadayal umma, manyan matsaloli irin wannan, mu riƙa haƙuri a kai, mu riƙa haƙuri a duba masana da suka dace su zauna da malamai a yi. Allah Ta'ala ya taimake mu akan daidai, ya kare mu daga shaidan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.